Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Wa yan uwa masu girma, ga waɗanda suke a tare da mu tuntuntuni, muna tare da wannan tasha na Alwisal Hausa TV. Ga waɗanda kuma yanzu ne suke buɗe tashoshin talabijin ɗinsu, muna bayanai ne akan wato waɗanda suka tabbatar a aikace da jibanta da so da taimaka ma wannan addini na musulunci, wanda ake son kowannen mu shi ma ya ba da nashi gudunmowa kafin lokacin komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala yayi. A duk wanda yake raye yana musulmi yana da dama. Duk wanda yake da wani matsayi a cikin jama'a, ko na malanta ko na siyasa ko na jagoranci, yana da dama. Wanda ke da kuɗi yana da dama, wanda ke da lafiya yana da dama. Duk abin da Allah ta'ala baka na dama, kai amfani da wannan daman wajen ganin cewa ka nuna soyayyan ka ga wannan addini na musulunci, alwala, da kuma kaso musulmai, da kuma kaso ayyukansu da suke na ƙwarai. Idan kuma suka yi wadda bai dace ba, ko kai karan kanka wadda bai dace ba, sai ka kyamaci wannan, sai kuma a taro a tuba a koma ga Allah ta'ala. To shi malam a littafinsa na Alwala wal Bara, wadda shi babban shehi Muhammad bin Sa'id Al-Qahtani yayi, wadda shine duk darasin nan namu da muka fara tun farkon wannan zaure na Alwala wal Bara, daga cikin littafinsa muke ɗauko dukkan bayanan da muke yi, sai dai abin da ba a rasa ba. To a cikin littafin nasa, ƙarshen babin da ya bayani a kai shine ya yi bayani akan al-Islam tariqun najah. Musulunci ne kaɗai fa hanya na tsira. Musulunci, a ba wai ya ce musulmi ne hanyar tsira ba, musulunci shine hanyar tsira. Kenan duk musulmin da bai yi musuluncin yadda aka saukar ba, shi ma fa ba maganar tsira ne akan sa ba. Wanda duk yake neman tsira dole ya yi musuluncin nan yadda aka saukar da shi, ba gyara, ba ƙari, ba rage. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Al-islam shine din, shine addinin da Allah ta'ala ya da shi, kuma shine hanya kadai na tsira. Kuma kar ka yaudari kanka dan kana musulmi ka ce kai ka tsira. A musulunci babu cewa dan ka shiga musulunci shine ka tsira. A in ka shiga musulunci, kai musulunci shine ka tsira. Amma in ka ce kai musulmi ne da sunan musulmai, aka same ka babban ɓarawo, aka same ka babban mazinaci, aka same ka babban mai sata, aka same ka babban mai shirka, aka same ka bokaye, aka same ka binne jakuna da ransu saboda kana so ka zamanto sanata, aka same ka kana so ka zama shugaban ƙasa, binne dawakai da rai, ɗaukan wani hanta na wani, ga sunan dai barna da dama wadda mutane suke yi saboda neman duniya, to wannan musuluncin naka ba zai taimake ka ba. Musuluncin da ke kuɓutar da musulmi shine musuluncin da aka yi kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Shi yasa ya ce yau an cika muku dukkan abin da kuke buƙata na addininku, kuma Allah ya yarda muku da addinin musulunci ita ce hanya na tsira, addini karɓaɓɓa a wajen Allah tabaraka. To yan uwa masu girma, mu ƙara godiya ga Allah kamar da sahabbai suke ta godiya har Allah ta'ala ya maimaita mana ayan a cikin Alƙur'ani cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ya Ubangiji, muna yi maka godiya da ka ɗora mu akan wannan turba na musulunci, da ba dan ka ɗora mu akai ba da mun kasance cikin ɓatattu. To a godiya da za mu yi suna da yawa. Daga farko dai shine bayanin nan da muka yi cewa duk musulmi ya gode ma Allah kuma ya riƙi musuluncin nan kankan, ya so dan Allah ya ƙi dan Allah, shine alwala wal bara. Abu na gaba shine ya zama wajibi akan musulmin da yake so ya bi wannan tafarkin na tsira ya ilmantu.
Ya ilmantu. Mun ta maimaita wannan bayani a cikin karatukanmu daban-daban, musamman a wannan zaure na Alwala Walbara, saboda abu ne wanda ke ba a gina shi da ka, sai dai a gina shi akan turba na Alƙur'ani da sunnan manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To su magabata da muka kawo kaɗan daga cikin wasunsu, domin dukansu haka suke, domin Allah ta'ala ce ayi Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injili kadhar'in akhraja shat'ahu fa'adharahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu adh-dhurra'a liyughiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfira. Zuwa ƙarshen aya. Su dukansu haka suke sabon Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da waɗanda suke tare da shi, masu tsanani ne akan kafurawa, saboda su ma suna tsanani a kansu. Ai ka ji labarin abin da ya faru a Makka, irin musgunawa da cin mutunci, cin zarafi da kisa. To su ma haka suke, amma masu jibantan juna ne, masu son juna ne, masu rahama ma juna ne, masu taimaka ma juna ne, masu tsayawa tare da juna ne, masu son juna ne. Duk wannan ya tabbata a zamanin Rasulullah sallallahu wanda a yau ya karanta. Masu yawan ibada, sallah musamman, kullum sai ka ji mutum ya ce ya yi shekara 20 bai taɓa rasa iƙama ba a masallaci bayan an kira sallah. Wani limamin shi ma sai ya yi a sati ɗaya sai ka same shi a baya wajen sau 20 yana rasa sallah, shi liman karan kansa, saboda yadda abin ya cakuɗe. Ba ina cewa ne da kaga mutum ya rasa sallah sai ka tuhume shi ba, akwai uzurori daban-daban wadda shari'a tuni ta yarda da shi, amma su mutane ne wadda suke da tsari. Kaga mutum a ce shekara 10 ko shekara 20 bai taɓa rasa iƙama a masallaci ba, kaga abin ba da wasu ne ba. Saka yan masu girma, muna nan akan tafarki na daidai na tsira, amma fa sai mun tsaya mun yi daidai din. Domin a musulunci duk abin da kai za ka samu. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da ka aikata na alkhairi zaka gan shi, duk abin da ka aikata na sharri yana nan a rubuce. To shi sa a wannan zaure muke daɗa kiran juna ga baki ɗayanmu na cewa lallai mu samu kawunanmu a cikin masu godiya, domin shi ne abin da ya dace ga musulmi ya ƙara godiya. Wannan musulmin ko yana da kuɗi ya godiya, ko baya da kuɗi ya godiya, ko yana da mulki ya godiya, ko baya da mulki ya godiya, ko yana da ilimi ya godiya, ko baya da shi ya godiya, ko yana da 'ya'ya ya godiya, ko baya da shi, ko yana da gida ko baya da gida ya godiya, ko yana da duk abin da yake so na duniya ya yi godiya, ko baya da shi ma ya godiya, domin wannan duniyan ba akan komai take ba. Kai faɗinsa shi musulmi na cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah khairun min ad-dunya ma fiha. Wannan kalmomi kaɗan da ka faɗi cikin abin da ya kasa rabin sakan, Allah ya baka ladan abin da ya fi abin da ke cikin duniya wadda mutane ke fafutukan nema, ko gidaje ne ko motoci ne, duk abin da ka san suna fafutukan nema na duniya. To wannan kalmar idan ka faɗe shi a cikin lokaci kaɗan, Allah ya baka abin da ya fi shi. To me kake so Allah ya maka? Ya ɗora ka akan tafarkin tsira, ya gaya maka ka tsira idan kai wa'annan ayyuka. Me kake so Allah ta'ala ya maka? Rayuwar nan kuma ta ma ƙare, ba wai za ta ƙare ba, a ta ƙare, domin duk wanda ya zo sai ya koma. Ka taɓa ganin wanda ya zo mala'ikan ɗaukar rai ya zo ya kwankwasa ƙofa ya ce wane eh an turo ne, ka ce a kai ba za ka je ba? Ka taɓa ganin haka? Duk mulkinka, duk ƙarfinka, duk kuɗinka, duk iliminka, duk walitakanka, duk shehuntakanka, duk limancinka, duk da'awarka, duk kuma fajirancinka da duk kuma duk ɓarnanka, idan mala'ika na ɗaukar rai ya ƙwanƙwasa an gama. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Wannan mutuwa da kowannen mu ke tsoro, idan ta riga ta gabato babu mai maida ta. A daidai gabanta, a lokacinta, a wurin da Allah ya sanya maka, to sai ka tafi.
To shi sa a wannan darasin da muka yi ta yi tsawon lokaci na alwala walbara kusan ya zo ƙarshe a wannan gaba, domin littafin da muke bi tiryan tiryan wasu abubuwan mun tsallake su, a wasu kuma mun ɗan abin nan gwargwadon hali na almajiranci mun ɗan yi ƙarin misalai wadda ta dace da wannan zamani. To a yau daidai mun zo wannan gaba na ƙarshe, shi yasa muke miƙa wannan godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka wajen tabbatan wannan darasi na wannan zaure zuwa wannan lokaci. Bayan mun yi godiya ga Allah ta'ala da ya ɗora mu akan wannan turba na tsira, muna kuma yin salati ga manzo sallam, wadda yin salati ɗaya ga manzo sallam yana sa Allah ya ma salati 10. In ka mai 10 Allah ya ma 100, in ka mai 100 Allah ya ma 1000. Haka yake a sunna kuma ya inganta. Bayan wannan za mu yi ta godiya masu yawa. Da farko dai shi Malam Muhammad Sheikh bin Sa'id Al-Qahtani shi ya rubuta wannan littafi na mai suna Alwala wal Bara, kuma ya inganta duk abin da ya kawo gwargwadon hali da dalilai masu ƙarfi. In ma ka ji wani kuskure a wannan zaure, to gaskiya daga ni mai bayani ne, shi mai littafi bayanansa duk masu ƙarfi da dalilai masu ƙarfi da sunnoni ingantattu tatattu da bayanai masu ƙarfi wadda babu wani jayayya a cikinsa. A ni a wannan dama da na samu ina yi mashi godiya duk da koda bai sani ba, ina kuma yi mashi fatan alkhairi, ina mashi addu'a Allah ya albarkace shi da zuriyarsa da 'ya'yansa da mu gabaki ɗaya masu bayanin da masu sauraro. Hakanan su ma wannan tasha mai tarin albarka Alwisal Hausa TV muna yi masu godiya da ɗawainiya da suka ɗaukan mana na ganin cewa wannan karatu na Alwala wal Bara ya isa nesa da kusa ga al'ummar musulmai na duniya gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai, muna yi musu addu'a Allah ta'ala ya ƙara musu buɗi, ya ƙara musu ɗaukaka, ya yassare musu dukkan wannan alkhairi da suke isarwa ga al'umma na musulmai da ma wa'inda ba musulmai ba. Muna kuma fata 'yan uwa musulmai a ko'ina ake a yi ƙoƙari a dinga kallon wannan tasha, a dinga bibiya, kuma a yi haka da ikhlasi. Abinda aka ji na ƙwarai a yi addu'a Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Abinda aka ji na kuskure a shirye suke, ko wannan zauren ko wasu bayanan da aka yi ba a wannan ba, a buga masu waya, a rubuta masu a kafafen isar da wannan sako, za a samu gyara. Kamar yadda aka yi bayanin kuskure in an ji shi a wannan tasha za a sake zuwa a gyara shi. Wannan shine karantarwan addinin musulunci, ba tare da ta'assubanci ko ƙungiyanci ko wani abu wato ainihin wadda musulunci ya yi kyamansa tuntuni yanzu amma an ɗauke shi an mai da shi tafarki ba. Muna masu godiya, muna fata Allah ta'ala ya biya su duk wanda suka ba da shawara da wadda suka gina da wadda suke wato kulawa da masu ɗaukan hoto da masu gyare-gyare. Muna yin addu'a Allah ta'ala duk ya tara mu cikin gidansa, cikin aljanna na firdausi. Hakanan kuma muna godiya ga malamanmu wadda su ma sun ba da gudunmowa wajen sauraron wannan karatu da kuma gyare-gyare bayan kafin a fitar. Muna musu godiya na musamman, ba sai mu ambaci sunayensu ba. Hakanan daga ƙarshe muna godiya na musamman ga kowa, musamman ku masu sauraronmu da kallonmu. Muna muku godiya ƙwarai ƙwarai ƙwarai, domin ku ka fi cancantan a muku godiya, domin idan aka gabatar da wannan bayanai a wannan zaure da kuma sauran bayanai da ake, idan ba ku duba ba ku kalla ba, kaga ba a cimma burin abin da ake so ba. Saboda kuma a ko ina kuke a ban ƙasa, a ƙasashe daban-daban, muna muku godiya, muna muku fatan alheri, muna muku addu'a na cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya muku ɗaukaka duniya da lahira. A shugabanninmu na ƙasashen musulmai gabaki ɗaya su ma muna musu fatan alheri, muna musu addu'a, muna addu'a Allah ta'ala ya sa su dace da aikata aiki daidai, kurakuransu Allah ya gafarta musu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su fahimta da basira na tausaya wa talakawa na kowane ƙasa wanda suke jagoranta saboda su rabauta a duniya da kuma wato ainihin lahira. Daga ƙarshe zan dakata a nan da wasu kalmomi na dama da muka samu kar mu yi wasa da shi. Dama da muka samu kar mu yi amfani, kar mu yi wasa da shi. Idan kana da dama na lafiya to kai aikin ƙwarai gabanin ciwo. Idan kana da dama na mulki, kai amfani da wannan mulkin wajen taimaka ma addinin ka da san addinin ka kafin wannan mulkin ya fita daga hannunsa.
In kana da dama na ƙarfi na samartaka, ka yi amfani da wannan damar na samartakan ka gabanin tsufa ta zo maka ka kasa yin komai. Idan kana da dama na rayuwa wadda duk yanzu muna raye, mu yi amfani da wannan daman gabanin mutuwa ta riske kowannen mu, domin kowa zai mutu, kullum man alaiha fan. Duk wanda ke ban ƙasa a yau wani lokaci na tafe wanda sai dai a ba da labarin cewa ai su wane da wane a sun tafi. Kamar yadda zaka ji mana ambata da yawa daga cikin malamanmu wanda Allah ta'ala ya musu wato ainihin cikawa, wasu yin shahada, wasu kuma Allah ta'ala ya musu cikawa na imani. To daman da kake da shi, daman da kike da shi, daman da muke da shi, mu yi amfani da shi wajen ci da wannan addini namu gaba. Idan ka kima, Allah zai kawo wa'ida za su yi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, Allah ta'ala sai ya kawo wasu jama'a ba ku ba. Kuma an yi haka da yawa. Saboda duk wanda ke da dama kad ya bari sai an kawo gurbinsa an maye, ya yi amfani da wannan daman ya cimma burinsa na duniya da na lahira. Domin dama mu mutane ne na rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To kai amfani da daman ka cimma dukkan bukatunka na duniya na alkhairi ba na sharri ba, sa'an nan kuma ka samu daraja babba na alkhairi na matsayi gobe kiyama cikin aljanna. To wannan daman tana kubcewa, tana kubcewa. Ba a sani ba ko yau, ba a sani ba ko gobe, ba a sani ba ko jibi, ko shekara ɗaya ko 10, amma tabbas wata rana za a nemi mai bayani a rasa, ya riga koma ga Allah. Za a nemi ku masu sauraro ɗaiɗaikunku a ko'ina an nemi an rasa, sai abin da mutum ya aikata. Ina godiya na musamman, ina kuma sake maimaita godiya da shi mai littafin nan Sheikh Muhammad bin Sa'id Al-Qahtani da kuma dukkan wanda suka taimaka ga wannan shiri yayi kyau. Da ƙarshe ina cewa kowannen mu abin da muka faɗa daidai tun farkon wannan wato ainihin wannan zaure zuwa yau na alkhairi, to wannan daga Allah ne tabaraka wa ta'ala, muna fata ya karɓar mana. Duk kuma abin da muka faɗa na kuskure tun daga farkon wannan wato zama wannan zaure zuwa yau, muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana, ya goge shi a zukatan mutane. Wannan daga gare mu ne da shaidan, muna fatan ahuwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya yafe mini, Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ta'ala ya tara mu cikin jannatul firdausi gabaki ɗaya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح